Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kama yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Dalilin yin wannan bidiyo shine in nuna wa jama'a wato wasu abubuwa da ya kamata ku sani kafin ku shiga cikin ka'in da na'in, wato yin trading. So alal haƙiƙa yin trading yana da abubuwa da dama waɗanda is very important mutum ya understanding ɗinsu kafin ya tsunduma ga ya fara yin trading ɗin shi. So in ka lura a nan wajajen, waɗannan abubuwa in a da mun yi bayani a kansu. I'm sorry, abin ya ɗan yi girma. Bari na removing ɗin shi, bari na mai da shi red. Wato nan wajajen gabaki ɗayan shi, in kuka waɗannan lambobin, su ne ake kira da spread. Su ne spread. So yanzu lokacin na night ne, a spread ɗinsu yana da ɗan high kaɗan because of in muka duba wato Euro USD, ga ta nan tana da kusan almost tana shiga 3 spread. Wannan USD JPY tana zuwa 5 spread, USD CHF tana zuwa a 5 spread, wannan 8 spread, wannan haka 10 pips. Wannan pips ne, kun gane? A spread ɗin ya danganta, idan kai buy to pips ɗin nan shine zai ja ka up to 2 pips. Yawancin spread yana zuwa based on bid ne, sorry, ask ko based on ask, ba bid ba, duk da cewa ko ina yana iya ya bayyana akan abin da nake magana. So shi spread shine charges ɗin da broker ke wa mutum bayan ya yi taking order ɗin shi. Musamman ka zo ka yi buy, za ku ga cewa amfanin spread a nan wajajen, despite this account is a real account, bayan da zan yi placing wani order against the account, so everything da zan yi, zan yi shi ne appropriately. So now mun mai da shi 5 minutes ne. Let's say a daidai nan wajajen ka zo ka yi buy, kun ga inda market ɗin ai take. So now ga wajen da market take nan wajajen, kuna gani nan wajajen, you place your buy order here. So idan ka yi placing, sai kawai ko order ka ta zo ma irin nan wajajen. So idan ta zo nan wajajen, sai mu calculation muga how many pips. Yanda ake calculation, kun ga abin da na je na ɗauko, in ka zo ka ɗauka da shi nan, kun ga kusan a sama an rubuta a kusan 6 pips kenan. So in ya zama na cewa kun ga yanzu ya dawo 1 pips, to idan ya zama na cewa 6 pips ne, meaning idan na ce zan yi buy a nan, maimakon order ta kasance a daidai inda wannan abin yake, sai ga order ta dawo nan. So meaning sai wannan candle ɗin ya zo zuwa nan sama, ya zo nan wajajen, sannan zan fara shiga profit. Idan ya zo wajen, shine order ɗina ta zama intact, sannan sai ya fara goge ma commission ɗin da yake a wajen ƙasa ƙasan nan wajajen, ko wani commission da yake yawo a wajen, sai ya fara ƙoƙarin ya goge ma wannan commission ɗin. So idan ya goge ma wannan, shi kenan ka fara shiga cikin wato ainihin profit. Sannan abu na gaba da zan yi bayani akan shine moving average ɗin nan. Akwai wani bawan Allah da ya rubuta mai ce min yawancin moving average da ake amfani da shi shine 200 moving average, kuma akwai exponential, akwai smooth, akwai linear weighted ɗin nan. Kowanne za ku sa shi ku gani. Simple ɗin nan muka sa, za ku gani moving average yana ɗan ƙara abin nan ɗin shi, kun gane? So wannan shine simple yanda yake kai. Exponential ma idan muka sa, za ku ga ya ɗan yi rawa, kun gani, ya ɗan ƙara yo ƙasa. So akwai kuma smooth, kowanne muka sa za ku ga yanda yake tafiya, kun gani? So wannan yawancin jama'a sun yi ittifaƙi akan cewa a wannan shi wato smooth ɗin nan, yawancin trade idan ya je wajajen nan yana reverse, kun gane? Idan har ya zo zai taɓa wannan abun, it will reverse. Ta ya za mu ga gane tabbacin abin da suke faɗa? Shine abu ɗaya za mu yi, za mu je mu buɗe previous abubuwan da suka faru. Kun ga a nan da ya zo ya taɓa shi. I'm sorry, I have to close my network connection so that I will show you inda ya kamata. Now idan muka duba a nan wajajen, so na yi off network ɗina. Idan muka duba a nan wajajen, wato nan wajajen, ya ba mu first confirmation, ma'ana ya zo ya taɓa wannan wajen, sai market ɗin sai ta yi reverse ta koma tana yin sannan ya zo ta taɓa sai ta koma ta reverse ta tafi buy, kun gane? So haka ma exactly what has happened Here, kun gani da market ɗin sai ta da zo ta taɓa shi, sai take komawa nan ma ta zo da ta yi breaking ɗin nan, ga wani candle nan da ya zo sai reverse ya dawo ƙasa. To da ta yi breaking ɗin shi, sai ta zo ta ƙara taɓa shi da wannan candle, shi ma ya zuƙe, ga shi nan ya koma yana yin buy, wanda ya kai ga yana yin buy mai girma. So amfanin shi wannan, mutane abin da suka faɗa kenan. But abin da za ku ƙara nake so in fahimtar da ku a nan wajen shi ne, I don't trade using any indicators. Ba na amfani da indicators a lokacin da zan yi performing trade a cikin kasuwa. So all I know is that abin da nake yi abu ɗaya ne gaskiya, kuma ba wani abu nake yi ba illa price action. How can we understand support and resistance is very important in trading. Idan za ku rinka yin trading, most especially nan ma, yawanci idan zan yi trading nakan yi ƙoƙari in yi using support and resistance, because of that is where people are buying. Nan ne wajen da yawancin jama'a suke buy or sell. Kun gani, idan muka zo muka yi very good analysis a nan, support and resistance and resistance. So meaning, where is support and where is resistance? When it comes to trading, na faɗa muku, na yi muku bayani, duk wani waje da kasuwa take forming. Let's make it as example. Bari mu koma 1 hour, bari mu zoom in chart ɗinmu ku ga wani abu. So nan wajajen da bari na ɗan sa mana wannan abu. Kun ga wannan wajen? Wannan wajen za mu kira shi resistance point. Kun gane? Wannan wajen is resistance point. Resistance point guda nawa ya bayyana a nan? Guda uku. Kun gane? So this is Euro USD, kuma gata akan resistance point. Bari na kunna network ɗina, so then I'll get. Wato inda da ce za ku kula da lokacin da na sanya waɗannan abubuwa shine wannan wajen. Kun gan su? Guda nawa? Guda uku na sanya su ko? Na ce this is support, this is resistance point ko? So meaning da ya zo wajen nan guda ɗaya, guda biyu, ga na uku, sai ya breaking ɗin shi ya tafi zuwa sama, kuma sai ya duro ƙasa, sai ya ɗan ƙara yin sama, sai ya duro ƙasa, wanda kuma gashi nan yana ci gaba da tafiya, ya yi ƙasa, ya yi waɗannan. Duk waɗannan abubuwa ne da suka danganci trading da sauransu. So now inda za mu yi shi ne, za mu ƙara ɗauko wato horizontal line ɗinmu, sai mu zo mu ajiye shi a nan wajajen. Meaning kasuwa a nan wajajen, idan muka duba ta da kyau da kyau a nan wajajen, za mu ga cewa wato kasuwa a nan ta zo ta yi breaking ɗin wajen nan. Da ta yi breaking ɗin shi, ba ta ci gaba da continuation ba. So now tana ƙoƙarin ne ta shiga wannan triangle ɗin ne ta dawo nan wajajen. Wannan abun shi ne to price action za ka fara duba. Duk lokacin da ka fara na trading, you have to understand price action first. Ya zama na ka san ina ne za ka yi placing order ɗinka na sell ko na buy, where you will hold your position and where you will sell it. So waɗannan abubuwan, they are much very important in trading, kuma abubuwa ne wanda ya kamata ku ƙara ganewa sosai da sosai. We buy at support, kamar like this one. This is support point. Kun ga gashi nan a nan wajajen, ga wani nan a nan wajajen, support point ne. Sannan kuma idan na je zan ja wato wannan abin zuwa nan sama, za ku ga sai ya ƙara ba mu another support point. Ko mu ji ba ko mu daɗe, sai ya je ya tafi zuwa kan another support point. So wannan wajen shi ma ɗin is strong point, wanda breaking ɗin sai mun tsaya mun ga me zai faru. Kun gane? So breaking ɗin wannan wajen shi ma sai mun tsaya mun ga me zai faru a nan. Zai breaking ne sama ko kuma zai abin nan ya ƙara neman wani position ɗin ne a wajen? Then we have to wait. So now muna siya ne only. We buy at support and sell at resistance. This is resistance and this is support. Sometimes zan muku bayani akan where Support becomes resistance, ko kuma resistance becomes the support. Wannan ma wato strategy ne na musamman wanda ya kamata a ce kun koya, kun fahimce shi. A kwanakin baya wani yana ta tambaya na, yana cewa da Allah ya zai idan ka sa phone number ɗina. So ga phone number ɗina a cikin screen ɗin wannan inda nake muku bidiyo ɗin nan. Then duk wanda ke ƙoƙarin ya contact ɗina, you can only contact me on WhatsApp. Sannan kuma mun buɗe wato a Telegram group ɗinmu inda muke ba da signal a ɗaya zuwa biyu daily a wato rana. In kuka duba nan wajen, za ku duba shi da kyau, za ku ga na ce "Buy now, stop loss open", wato zan yi announcement da sauransu. Ina alamar cewa mun shiga cikin profit, wanda muka duba za ku ga gashi nan profit ɗin da aka samu, wanda kuɗi ne sosai da sosai. Gashi nan wannan, duk inda kuka ga irin wannan alamar akan trading, meaning shine ya je ya hitting take profit. So wannan alamar ba ta zuwa sai order ɗinka ta je ta yi hitting take profit only, sannan za ka zo ga irin wannan alamar ta bayyana. So ga commission ɗin da wannan broker suka caje mu. Wannan commission ɗin shine wanda ake bayani akan cewa babu charges akan shi. ECN, Electronic Commission Network. Yawancin broker muna buɗe su based on ECN, shine abin da ake kira da E ɗin tana nufin Electronic Commission Network. So an haɗa ka daga baki ɗaya provider ɗin ne na kamfanin forex da yake America da sauransu, da headquarters ɗin gabaki ɗaya. Shine za ka ringa trading da market, wani irin situation market ke ciki, ya tafiyar market yake. So you are trading that one. So now shine wannan abin da muke bayani akan wato ECN. Na fata an fahimta. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine withdrawal ɗin da na yi akan trading ɗin da muka yi. Kun ga wato ina using Just Forex ne, inda na ce muku lalle jama'a ku yi amfani da Just Forex. Suka ce "Hi Abdulrahman", na ɓoye da sauransu dai. Kun ga on 29 June ne na yi withdrawal. So trade ɗin ma da na bayar, yaushe ne na ba da shi? Idan kuka duba za ku ga shi ma trading ɗin nan, sorry, shi ma trading ɗin nan, I'm sorry, network ne. Trading ɗin nan da na bayar on nawa? On 29 June ne. So kun ga na samu kuɗi ne wanda ta kai ga har na yi profit and withdrawal aka nasa. So dukkanin signal ɗina, nice trading 5K dollar account, growing small small. Kun gani gashi nan inda na nuna muku. Kun ga dai signal ɗin da nake bayar, most of the time suna hitting take profit. So kun ga wannan ma yana muku nuni da cewa signal ɗinmu has hitting the top profit, which is like this one, 21.15 US dollars. So na ba da signal ɗin ita ma ɗin a wato group ɗinmu, inda na ce "Buy down now, take profit, stop loss and everything." Ya ce 3% risk please. We 3% risk, wanda za mu zo mu bayani akan shi. So nan na yi bidiyo ne na forex da nake turawa duk wani bidiyo da. To in kana so ka join wannan group namu, akwai description below na wannan bidiyo ɗin, zaka ga links na wato wannan group ɗin. Is free, is free, mutum zai join ɗin shi. Muna tura signals mun samu good setup na wato market. So insha Allah bidiyon namu a nan zai ta. Idan wannan ne karo na farko da ka shigo YouTube channel ɗin tamu, ka danna mana alamar subscription, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information za ka rinka samun su right away da zarar mu ɗora. Until then, happy trading, bye bye.